Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda ya fice ya shahara ta fuskar koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara, kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice su shahara a fannin likitanci kamar medicine, nursing, pharmacy da sauransu, da fannin ƙirƙire-ƙirƙire wato engineering kamar computer engineering, electrical engineering, mechanical engineering da sauran fannuka da suka shafi kimiyya, wanda a yau za mu koyar da darasin physics, wanda a makon da ya gabata mun samu nasarar koyar da ma'anar physics, energy, matter. Yanzu kuma za mu zo mu ƙara duba fundamental quantities da derived quantities. Ina fata ɗalibai masu kallon mu za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma kuna jin daɗin wannan shiri. Za ku je ku ɗebo kayan karatunku, ku gaggaya wa abokanku na gida, ku zo ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai, da fatan kun ɗebo kayan karatunku, za ku ba mu dukkanin nutsuwarku ta duk duniya da dukkanin dabarunku da hikimarku domin fahimtar menene fundamental quantities, menene derived quantities. Kamar yadda muka ce fundamental quantities, quantities wasu adadiddika ne waɗanda ake aunawa. Fundamental quantities. To akwai jigon adadiddika ƙwaya bakwai da ake da su a fuskar kimiyya, ta fuskar kimiyya da fasaha, wanda ya zama tilas wajibi kowane ɗalibin kimiyya a duniya, ɗalibin kimiyya da fasaha, sai ya san waɗannan muhimman adadiddikan ƙwaya bakwai, wanda su ne Bature yake cewa fundamental quantities. Adadiddika ne muhimmai masu matuƙar mahimmanci, wanda duk ɗalibin da bai haddace su ba, to ya cire kansa daga science. Ba zai zama likita ba, ba zai zama injiniya ba, ba zai zama cikakken likita ba, ba zai iya zama cikakken injiniya ba, face ya san waɗannan adadiddika muhimmai masu matuƙar muhimmanci ƙwaya bakwai. Wannan adadiddikan Bature yana kiransu da fundamental quantities. Akwai length, mass, time, amount of substance, ko a ce number of mole. Akwai temperature, akwai electric current, akwai luminous intensity, wanda muka haɗe su da yaren Hausa saboda matuƙar mahimmancin su, suka ba mu jimla guda ɗaya tilo, wanda kowane ɗalibi idan ya riƙe jimlan nan, to tamkar ya riƙe fundamental quantities ne, saboda illa ne rashin riƙe su da rashin gane su da rashin fahimtar su. Wannan jimla da muka haɗa a yaren Hausa ita ce ta ba mu lema ta telu. Telu dai sunan mutum ne. To sai kake gaya mai lemar ka fa maybe faɗuwa za ta yi, maybe dai wani abu ne zai same ta, sai ka ce lema ta telu, lema ta telu. To idan ka riƙe wannan, ka riƙe adadiddika masu matuƙar mahimmanci a fuskar kimiyya da fasaha, wanda Bature yake cewa fundamental quantities. Lema ta telu, le ɗin tana nufin length, mass ɗin, ma ɗin tana nufin mass, lema, length, mass. T ɗin tana nufin time, A ɗin tana nufin amount of substance, ko kuma ka ce number of mole. Shine lemata. Kaga a lemata muna da adadiddika ƙwaya huɗu masu matuƙar muhimmanci. Akwai length, akwai mass, akwai time, akwai amount of substance, sannan sunan telun. T ɗin tana nufin temperature, E ɗin tana nufin electric current, sannan LU ɗin, lu ɗin kenan, tana nufin luminous intensity. Lema ta telu ya ba mu seven fundamental quantities da muke da su a fagen kimiyya da fasaha. Ina fata za ku riƙe lema ta telu, za kuma ku iya fitar da abubuwan da ake son a fitar daga lema ta telu. In dai ka an ce ma adadi, to fa dole akwai maganar awo.
Duk abin da ka ji an ce maka adadi, wajibi ne, tilas akwai maganar awo. Length adadi ne wanda ake auna tsayi. Length ma tsayi shine length. To length adadi ne, akwai ƙaramin length, akwai babban length. Akwai kuma mass. Mass nauyi, in ka ji an ce mass nauyi ne, shi ma adadi ne, ana auna shi. Akwai ƙaramin nauyi, akwai babban nauyi. Nauyina da na wannan dustar ba zai taɓa zama ɗaya ba. So saboda haka kowane matter akwai kalan nauyin da take da shi. Muna magana akan T. T tana nufin time, lokaci. Ba sai an ce ma ba, ka san ana auna lokaci. Akwai awa, akwai minti, akwai kwana, akwai shekara, akwai ƙarni. Duk lokuta ne da ake ainihin auna su. Akwai amount of substance. Wannan amount of substance ɗin tana ba ɗalibai wahala. Amount of substance a kimiyya, akwai wasu abubuwa da ake ce musu atom, element. Wannan atom ɗin ko element su suke haɗa komai a duniya a fuskar kimiyya. Su ne a cikin jikina, su ne a cikin dustan nan, su ne a cikin duk wani abu matter da ka sani. To yawan atom ɗin shine amount of substance. Adadin atom ɗin da yake a ciki, amount, adadinsa shine amount of substance. Wannan wani adadi ne wanda shi ma dole muna buƙatar mu san sa. Saboda haka an ce idan ka ɗauko iskar da muke shaƙa, idan ka ɗauki 16 gram na iskar da muke shaƙa, za ka samu atom 6.02 times 10 power 23 atoms. 602 hexillion atom a 16 gram na iskar da muke shaƙa. Haka ruwan da muke sha, idan ka ɗauki 18 gram, za ka samu akwai 602 hexillion atom. Atom ƙanƙantarsa ta kai maƙura, wanda aka tara miliyan 5 ma ba za ka iya ganin su ba. Ƙwaya miliyan 5 idonka ba zai iya ganin su ba, sai an tara kamar su hexillions, an tara adadiddika masu tarin yawa sannan idonka zai iya ganin su. Suna da matuƙar ƙanƙanta, suna kuma su ne suke cinkusuwa. In ka ji an ce 602 hexillion, ana nufin 602 times 10 power 23. Saboda haka kawai malala gashin tinkiya, adadin ya kai maƙura, adadin atoms da ido zai iya gani. So ina fata kun fahimci meye number of mole, amount of substance. Ma'ana waɗannan abubuwan wanda a 2015 an gano ƙwaya 118, su ne su hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium, so scandium, titanium, vanadium, chromium, ƙwaya 118. A jikin ɗan adam ana samun su carbon, su hydrogen, su oxygen, su potassium, su iodine, su chlorine da makamantansu. Haka a cikin shinkafa akan samu carbon, hydrogen, oxygen, cikin tuwo carbon, hydrogen, oxygen, cikin nama carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. Saboda haka duk abubuwan da kake gani, su waɗannan keɓantattun abubuwan da Allah ya ware masu suna element ko a ce atom, su ne suke linkuwa su haɗu su ba da halittu kala-kala. Kamar a jikina, wasu kalar ne suka haɗu suka ba da ƙwayar idona, wasu kuma suka haɗu suka ba da ƙashin jikina, wasu suka haɗu suka ba da tsokar jikina, wasu suka haɗu suka ba da jinin jikina. So kowanne akwai kalar atom ɗin da ake da shi. To adadin wannan atom ɗin shi ake cewa amount of substance, ko a ce number of moles, wanda na gaya muku cewa idan har ka ɗauki relative molecular mass ko molecular mass, wanda ya chemistry zai ga cewa to every relative atomic mass or molecular mass we have 6.02 times 10 power 23, wanda ake wa laƙabi da Avogadro's constant. Wannan kenan. Muna da ainihin temperature. Temperature adadi ce ta zafi ko sanyi, adadi ce ta sa zafi ko sanyi. Dole ana gwada zafi, ana auna sanyi. Zafi yana yawa, zafi yana kaɗan. A kimiyya ma da zafi da sanyi abu ɗaya ne. Idan sanyi ya ƙasa maƙura, sai ya zama zafi. Idan zafi ya ƙasa maƙura, ma'ana zafin ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, sai ya zama sanyi.
Idan kuma sanyi yayi ƙasa, ma'ana dai da zafi da sanyi abu ɗaya ne yake auna su, kishiyoyin juna ne, kuma a kimiyya ana auna su da magwaji ɗaya. Ko idan temperature ka tai sama, tai sama, tai sama, ta zama zafi. Idan temperature ka tai ƙasa, tai ƙasa, tai ƙasa, tai ƙasa, ta zama sanyi. Saboda haka temperature ma'auni ce ta zafi ko sanyi, shine ake cewa degree of coldness or hotness of a given body or place. Dole in ka ji an ce temperature, to ka san magana ake akan zafi ko kuma sanyi. Kaga ita ma adadi ce. Akwai electric current, shocking. Shocking, ana auna shocking, ana auna shocking. Ko tibin ka akwai adadin shocking ɗin da take buƙata. In ta yawa ta yi bindiga, idan shocking ɗin yayi kaɗan sannan ta ƙi kawowa. Saboda haka shi ma muhimman adadi ne wanda a duniyar kimiyya ake kallonsa a matsayin jigo, electric current. Haka idan ka ɗauki luminous intensity, luminous intensity or luminous intensity, shi luminous intensity or luminous intensity, wannan shi kuma adadi ne na yawan haske, adadi ne na yawan haske, ma'auni ne da yake auna adadin hasken da zai daidai da ganinmu. So idan haske ya ma yawa, nan ma idonka ya samu matsala, ba za ka gani ba. Idan haske ya kaɗan muƙura, baka isa ka gani ba. Wannan adadi na awon haske shi muke cewa luminous intensity, na auna ingantaccen haske wanda idonmu zai iya gani, mu ga abu garai-garai ba tare da disi-disi ba ko hatsatsi. Magana ake akan luminous intensity. Wannan abubuwan ƙwaya bakwai jiguna ne kuma muhimmai ne, kuma su suka gina kimiyyar duniya, su suka gina ilimin kimiyya na duk duniya. Ina ba ku shawara ɗalibai, dole ka san su, ka fahimce su, ka haddace su, ka riƙe amana, ka riƙe alamar su, ka riƙe ainihin shaidar su. Shaida shine unit. Dole yanzu mu ƙara fito da lema ta telu. Waɗannan abubuwan ƙwaya bakwai ga su nan mun zana su: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Length ko a ce distance adadi ne na tsayi ko gajarta, tsayi dai, length ko a ce mai distance. Mass magana ake akan nauyi. Time magana ake akan lokaci. Amount of substance magana ake akan ƙwayar zarrukan da suka haɗu suka gina ɗan adam, abubuwan da suka haɗu suka gina ko ɗan adam ko ma menene matter. Temperature magana ake akan zafi ko kuma sanyi. Electric current magana ake akan shocking. Wanda bai san electric current ba ya ɗan jona shita ya riƙe, zai san electric current. Kar a gwada, ban ce ba. Electric current, shocking dai, idan ka san shocking shine ko. So wannan luminous intensity, luminous intensity magana ake ta adadin hasken da zai zama mun ga abu gare-gare. Ma'auni ne na haske wanda mun san ba wani ɗan adam da ya isa ya ga wani abu babu haske. Da an zare haske ka zama makaho. Haka idan hasken yayi yawa, nan ma matsala ce, ba abin da zaka gani. Saboda haka daidaituwar haske ta yadda za mu ga abubuwa yadda ya kamata, wannan gwajin shine muke cewa luminous intensity. Wannan abubuwan guda bakwai muhimmai ne, ina jan kunne. Babu ɗalibin da ya isa ya gane physics, babu ɗalibin da ya isa ya san physics sai ya san su. Bayan ka san su, sai ka san alamar su. Length or distance, S. Duk lokacin da kaga S, to magana ake ta length ko kuma distance, magana ake ta length ko kuma distance. S, S tana nufin tsayi. Mass, nauyi, zaka ga M. Duk sanda kaga M, idan muna maganar fundamental quantities, in kaga M ana nufin nauyi. Time, idan muna maganar lokaci, zaka ga ƙaramar T. Amount of substance, zaka ga capital N. Temperature, zaka ga theta. Temperature, wannan alamar, wannan abar zero ce aka ja tsakiyarta, sunanta theta, sunanta theta. Wata alama ce wanda a aji na gaba in Allah ya yarda za mu kawo scientific symbol irin su theta, alpha, gamma, ko su psi, su phi, su rho, duka saboda ɗalibai su san su, su iya Mu'amala da su, ta'ammali da su. So temperature, wannan ziron da aka ja tsakiyarsa, sunansa theta. Duk inda ka ga theta, ana nufin temperature. We have electric current. Shi wannan shocking ɗin da I ake gane shi. I, in ka ga na rubuta ma I idan ina magana fundamental quantities, I yana nufin shocking, electric current. Luminous intensity, AV. AV shine wakilin luminous intensity. Wakilin luminous intensity, in ka ga ina magana fundamental quantities na rubuta AV, to ba sai na gaya ma ba, ka san luminous intensity nake magana. Akwai shaida. Unit shine shaida. Unit, shaida a Hausance. Kawai sai na zo na ce ma 100, kaga baka san 100 kuɗi ne, mutane ne 100, waye 100. Amma da na ce ma ₦100, ₦100, kaga da naira ta fito tana shaida ma cewa da ɗarin nan kuɗi ake nufi. Idan na ce ma mutum 100, mutum 100, unit ɗina mutum ne. Kaga mutum ɗin na ya zama shaida ce da yake nuna ma cewa ɗarin nan fa mutane ne. Gida 100, gida 100, so wannan gidan yana nuna ma shaida cewa na ɗarin nan fa gidaje ne. Amma da zan zo in ganka in ce 100, 100 ko, so kaga ba za ka gane me 100 ba. Ko in zo ina ba ni 100, ba ni 100 ko, so ba za ka gane ba. Awaki 100 za ka bani, bulala 100 za ka bani, mutum 100 za ka bani, ko ₦100 za ka bani? Dole sai na sa shaida. Shi yasa a tafiyar kimiyya kullum duk abin da ka ce, duk wani adadi da ka faɗa, ana buƙatar unit. Unit shine shaida. Duk wani adadi da ka faɗa ana buƙatar shaida. To, shaidar length or distance, in dai magana tsayi ake, menene in an faɗa adadin, me shaidar cewa tsayi ne? Shine mita. Duk sanda ka ji na ce 10 meter, ka san magana nake ta tsayi. 100 meter, magana ake ta tsayi. Akwai abin da ake cewa multiple and sub multiple, shi ma idan Allah ya kai mu aji na gaba za mu fito da su, inda za ku ji kilomita, millimeter, centimeter, megameter, nanometer, gigameter da makamantansu. Su ma adadudduka ne ake bambance yanayin girman tsayin. Wannan kenan. Shi ma mun haɗa aji na gaba za mu fito da su. A dai yanzu ina fata ka fahimci cewa duk sanda ka ga abu da mita, ka san magana ake ta tsayi. Mita, 1 meter, 2 meter, 5 meter, 7 meter, magana ake ta tsayi. So ɗalibai masu kallon mu, ina fata kuna jin daɗin wannan karatu, kuna fahimta, kuna da fa'idantuwa da wannan sabon salo na koyar da kimiyya da fasaha cikin hikima kuma a yaren Hausa. Ya kamata mu sha ruwa, mu ƙara nutsuwa, mu ƙara miƙo dukkanin tunaninmu na duniya don fahimtar me fundamental quantities da derived quantities. Kafin shirin ya ɗora, sai mu huta. Za mu ɗora da bayani. Fundamental quantities, mun ce jigunan adadi na duniyar kimiyya da ake da su ƙwaya bakwai, su ne fundamental quantities. Jigunan adadi na kimiyyar duniya ƙwaya bakwai. Muna magana akan unit, shaidarsu. Shaidarsu mun ce length, tsayi, distance da length duka tsayi suke nufi. Duk lokacin da kai karo da mita, to shaida ce ta tsayi. Ko distance ko length, haka ake gaya musu. Aka ce ma 100 meter, ka san magana ake akan tsayi ba kuɗi ba. Amma in na ce ma ₦100, ka san naira shaida ce ta kuɗi, mita shaida ce ta tsayi. Za mu tafi wajen mass. Mass wanda ake gane shi da M, alamarsa M. So shaidarsa shine kilogram. Kilogram, gram ne, amma akwai nan duk SI unit na kawo, saboda haka zan ce kilogram. Duk inda ka ji an ce gram ko kilogram, to magana ake akan nauyi. Da na ce 10 kilogram, ka san magana nake akan nauyi. Idan na ce 5 kilogram, ka san magana nake akan nauyi. Amma idan na ce 5 naira, ka san magana nake akan kuɗi. Cikakkiyar shaida ta nauyi ita ce gram, kilogram.
Cikakkiyar shaida ingantacciya wacce aka ta'allaka ta da nauyi ita ce kilogram. Ina fata duk ranar da ka ji na ce 100 kilogram, ko wani ya ce ma ai 1 million kilogram ko 2 kilogram, ka san magana ake akan nauyi. Nauyi dai da ka sani, nauyi shine mass a turance, mass shine nauyi. Time, lokaci, kai kanka ba sai na gaya ma ba. Time, ka san ma'aunan time, second, daga second ake farawa ko? Second shine standard international unit na time, ma'ana shine wanda shine shaida, cikakkiyar shaida ta lokaci. One second, ka san magana nake. Idan second 60 ya haɗu, sai ya bani ainihin minti 1. Idan minti 60 ya haɗu, sai ya bani ainihin awa 1 ko? So idan minti 60 ya haɗu, sai ya bani awa 1 ko? So saboda haka idan awa 24 ta haɗu, sai ta bani kwana 1. Idan kwana 360 ya haɗu, sai ya bani shekara 1. So saboda haka idan ka ɗauko gabaki ɗaya, za ka samu cewa daga second dai muke fara lissafin mu, duk da cewa shi ma next week akwai irin su millisecond, nanosecond, microsecond. Zaka ji second ɗin ne ake raba shi 100 ko 1000 a kimiyya. Second ɗaya sai a raba shi 1000, kuma a fara ma bayani akan kaso ɗaya daga ciki. Saboda haka in mun zo wannan gaɓa, sai dai ka goge tunaninka, ka dinga tunani a fagen kimiyya, saboda wani abun ba irin tunaninka, in irin tunaninka zaka sa ba abin da za a fahimta. So wannan kenan. Amount of substance shi kuma, kamar yadda nake gaya muku, adadin abubuwan da Allah ya halicci abu da shi, wanda an keɓance 118 a 2015, su hydrogen, helium. Iskar da nake shaƙa oxygen ce, idan ta shiga cikin jikina zan fito da carbon dioxide. Wannan oxygen ɗin, idan aka ɗebo ta, atom nawa ne a ciki? In na haka na shaƙi iska, to atom nawa na shaƙa? Adadin atoms ɗin shine amount of substance, shine wanda ake sa mai mole, ake maganan mole. In ka ji na ce 6 mole, 1 mole, 0.5 mole, ka san magana ake ta sinadaran da suka haɗa abu ko? Kamar nama, a cikin sinadarin nama akwai carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen. To waɗannan adadin sinadaran, in ka ji na ce 6.02 mole ko 1.5 mole, ka san magana ake ta adadin waɗannan sinadaran da Allah yake halittar abu da shi. Sinadarin da aka halicce ni da shi ba shine sinadarin da aka halicci wannan katakon da shi ba. Sinadarin da aka halicce ni da shi ba shine sinadarin da aka halicci ƙasa da shi ba. Su waɗannan sinadaran da Allah yake halittar abu da su, su wannan adadin in gano su shine shaidar su mole. Na ce 5 mole, 0.5 mole, 0.125 mole, 0.0001 mole, duk magana ake ta adadin mole. Wannan kenan. So za mu tafi temperature. Temperature ma'auni ce ta zafi ko sanyi. Shaidar ta shine Kelvin or Celsius, degree Celsius ko ka ce Kelvin. In ka ji na ce 5 Kelvin, to magana nake akan zafi fa ko sanyi. In ka ji na ce 100 degree Celsius, magana ake na zafi ko sanyi. Idan kuna ainihin kallon tibin ku aka zo harsashen yanayi, idan magana ake ta zafi ko sanyi, za ku ji ana temperature, ana degree Celsius ko Kelvin. Sannan ka je asibiti, akwai clinical thermometer, ko a sama a harshe ko a hammata, sai a auna zafin jikinka ko sanyin jikinka. Saboda haka temperature ma'auni ce ta zafi ko sanyi. Shaidar gane ta shine, muhimman su ne Kelvin, 20 Kelvin, 100 Kelvin, 250 Kelvin, 1000 Kelvin. In dai muna magana akan temperature, kaji an ce Kelvin, to ka san shaida ce ta zafi ko sanyi. Degree Celsius shaida ce ta zafi ko sanyi. Akwai irin su Fahrenheit. In kai gaba duk za a fito a nuna ma relation, me dangantakar Kelvin da Celsius, degree Celsius, me dangantakar degree Celsius da Fahrenheit. Haka za mu fito mu ta fitar da lissafi a kansu in har za ka ci gaba da kasancewa da wannan shiri. Electric current magana ake ta shocking.
Electric current magana ake ta shocking. Shocking yana, akwai shocking ɗin ma da in ka taɓa shi ba zai ja ka ba, saboda yayi ƙanƙanta da yawa. Akwai shocking ɗin shi ake cewa static electric current, shine wannan start ba zai taɓa jan ka ba, gashi dai shocking ne amma ba zai. Akwai wanda ko in ka taɓa shi kai kaɗai za a ga kana jijjiga, kafin ka ce me ka koma daga inda ka fito. Electric current shine yake magana akan shocking. Duk inda ka ji an ce ampere, ampere, 2 ampere, 1 ampere, 10 ampere, 100 ampere, magana ake akan shocking. Dole ka gane ampere. Ampere magana ake akan shocking. Dole ka riƙe, ka duba rediyonka ko tibinka, duk wani abu da yake amfani da shocking sai an gaya ma adadin shocking ɗin da yake buƙata. Kar ka sa mai sama da haka, in tai ƙasa da haka matsala ne, in tai ƙasa da haka matsala ne. Ampere, ampere magana ake akan shocking. Sannan luminous intensity, awon haske wanda zai gamsar da ganinmu, wannan gwajin shine muke cewa luminous intensity. Shi kuma candela, candela, duk inda ka ji an ce 5 candela, 0.25 times 10 power kaza candela, in dai ka ji an ce candela, to magana ake akan luminous intensity, haske wanda idonmu zai iya gani garai-garai ba tare da hatsi-hatsi ba. Wannan gwajin shine zaka ji ana gwada shi da candela.